Mai martaba, Allah ya ƙara lafiya, da izininka zan gabatar da Gwani Almahir Asadiq Siddiq domin ya gabatar da nasiha a daidai wannan lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، shugaban wannan mazauni, mai martaba الدكتور الحاج Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau OFR, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau Alhaji Sunusi Sarki, da sauran manya-manyan baƙi da wato masarauta ko in ce sarakai da ke wannan mazauni, da malamanmu da alƙalan musabaka da 'yan musabaka maza da mata da sauran 'yan jama'an musulmi gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a jefa wasu kalmomi domin nasiha zuwa ga 'yan musabaka da alƙalai da masu sauraro da sauran jama'an musulmi gabaki ɗaya, a sani shi Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ne domin a yi karatunsa kuma a yi tadabburin ma'anonin shi, ma'ana a lura da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na hukunce-hukunce da umarni da hani, a aikata shi aikace. Wannan shi ne maƙasudi ko hadafi na saukar da Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Wannan Alƙur'ani ne mai girma, littafi ne mai girma wanda muka saukar zuwa gare ka don mutane su dinga tadabburi na ayoyinsa, masu ƙwayar hankali kuma su wa'aztu. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ayoyi da yawa dai sun yi bayani akan wato umarni ko kuma nuni akan cewa karatun Alƙur'ani mai girma ana haɗa shi ne da tadabbur, shine aiki da shi. Saboda haka wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma ba an ƙago ta ba ne ko an yi tunanin yin ta ba ne kawai domin a iya karatun Alƙur'ani da fatan baki, a iya gunna da madda da ƙalƙala da sauran hukunce-hukunce kawai ba. A'a, manufanta shine wannan ɗin, shine a iya karatun Alƙur'ani sannan kuma a yi aiki da shi, wanda yin aikin shine abun gabatarwa. Domin ko ka iya karatun Alƙur'ani mai girma, idan baka aiki da shi, to zai zama hujja a kan wanda bai yi aiki da shi ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Alqur'anu hujjatun laka aw alaik." Qur'ani hujja ne gare ka idan ka karanta shi da kyau kuma ka yi aiki da shi, aw alaik, ko ya zama hujja a kanka sanda ka karanta shi kuma baka yi aiki da shi ba. To wannan shine babban maƙasudi na sanya wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai haɗa kan musulmi akan kalma ɗaya, igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, shine wannan Alƙur'ani. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ku yi riko da wannan igiya ta Allah subhanahu wa ta'ala, shine Alƙur'ani, kada ku rarraba. Babu shakka wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma ta kawo haɗin kan musulmi. Idan an lura wannan mazauni, kowa da kowa akwai ɓangarora na addini daban-daban, ko ina ba ɓangaren da babu. Saboda wannan Alƙur'ani littafin Allah ne, Kuma shi kaɗai ne, da fari da baƙi da kowa ma duk sun yi tarayya a cikinsa, babu bambanci sai wanda ya fi wani tsoron Allah.
A bisa ga wannan, muna kira ga ainihin 'yan musabaka makaranta Alƙur'ani mai girma su ƙara kyautata niyoyinsu zuwa wato gurin karatun Alƙur'ani mai girma, gurin musabaka karatun Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda dai an ka yi bayani, an ka sha bayani cewa kada wannan musabaka ta zamo hadafinta ga ɗan takara shine kawai samun kyauta kawai. To idan mutum ya yi haka, lalle Ƙur'ani zai zamo hujja a kansa. Domin ba an ce ka karanta Alƙur'ani kawai don neman duniya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar a cikin hadisai daban-daban waɗanda suke tsoratarwa akan mutum ya yi karatun Alƙur'ani niyyarsa da himmarsa ba Allah ba, ba ainihin yadda Allah ba, kawai niyyarsa ya samu kyauta. In ya samu kyauta mai yawa, musabaka ta yi kuma ya ci musabaka, kuma karatunsa shi yana ganin ya ci riba. Idan bai samu kyauta ba, sai ya yi nadama karatun da ya yi, ya ga cewa ya ɓata rayuwarsa, shekarun da ya yi yana ta muraja'a, ya yi khasara. To gaskiya wannan abun tsoro ne ga su 'yan musabaka, wanda bil asafi shadid wannan zamani shi yasa muke ƙara kira duk mazaunin da muka samu makaranta Alƙur'ani, musamman 'yan musabaka, wallahi muna wannan kira saboda akwai tsoro ƙwarai wannan zamani. Babu shakka waɗannan musibu da muke cikinsu, mu gyara zukatanmu. Kowane ɓangare wallahi akwai matsaloli tsakani da Allah, magana ta gaskiya, kamar yadda ainihin Malam Bello yake faɗa, Malam Bello Abubakar, kasancewa ta tun kafin a yi Zamfara da ni da Malam Awal Khamis muna ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya sanya muna cikin waɗanda muka yi nasara a cikin wannan musabaka, kuma har yanzu muna cikin hidima wannan musabaka. To a gaskiya mun san halayen matasa makaranta Alƙur'ani na shekaru 20 da suka wuce da kuma na yanzu, halin da suke ciki, wanda in aka auna, to a gaskiya za a samu damuwa mai yawa na irin yadda yanzu samari da ma 'yan mata suka maida wato Alƙur'ani sana'a, aka maida shi neman kuɗi, ake faɗa da malamai na makaranta, ake faɗa da coordinatoci, ake faɗa da juna, ake abubuwa daban-daban dai waɗanda suna iya haddasar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala ga al'umma na ci da Alƙur'ani, wanda gaskiya muna jan hankali cewa lalle wajibi ne malaman makaranta, malaman islamiyya su tashi tsaye domin ɗora ɗalibansu akan manhaji madaidaici, karantar da Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani da koyar da shi don neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan bai tsaya kaɗai ga su 'yan takaran ba, muna kira da babban murya ga su ma malaman islamiyoyi, malaman makaranta, malaman mahaddata Alƙur'ani, su ji tsoron Allah. Wallahi su ma mahi yawa gaskiya abin da muke gani, niyoyi sun canza, wato abubuwa sun canza ba kaman da ba. Da ana karantar da yaro, a karantar da shi don Allah, don ya iya karatu ya je ya karantar domin ɗaukaka addinin Allah da yaɗa karatun Alƙur'ani. Amma yanzu su ma wasu malamai, ban ce duka ba, amma dai da yawa suna karantar da ɗaliban ne kawai kacokan don su yi musabaka Alƙur'ani su ci, a samu kyauta a raba. Kaga malami da ya ga ɗan cikin ɗalibansa wani da hazaƙa, to ya ba shi wata kula ta musamman, ya turke shi da kasan ragon turka, yana kula da shi dare da rana, ko namiji ne ko mace. Wani ma in ma mutum ce har a tuhume shi da ita, ana ganin kaman cewa ƙila yana tare da ita ko yana aikata wani abu akan cewa dai sai ta iya karatu ta ci musabaka. Ya dage kwata-kwata bai nuna ma ɗalibin cewa ya yi karatu na tsoron Allah ko don ya iya ya je ya koyar. A'a, Kawai duk abin da ya dame shi kawai shine ya za a yi a ci musabaka ɗin. Za ka ga yana yawo da ɗalibin, yana kai shi ga manya-manyan alƙalai, yana kiran waya da an ji wani abu sabon wani hukunci ko wata doka, kaga ya hankalinsa ya tashi, yana ta kira, ya ake abun nan, ya ake abun nan, kuma ba wai dan ya iya abun nan fi sabilillahi ba, a'a, dan ɗai kawai ɗalibin ya ci musabaka, ya ci mota, ya zo a raba. To wannan shi yake sa niyya ta canza, malamin niyyarsa ta canza, ɗalibin ma ba a ɗora shi akan wannan niyya kyakkyawa ba, sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su faɗa. Sanda ɗalibin ya ci musabaka, to sai ya dawo yana ganin shi ya yi ƙoƙari ya yi karatunsa, malami na ganin shi ya raya dare da rana, ya shiga ya fita, ya je kasa ya tsare gurin musabaka. Wani ma ya malamin ya yi faɗa da alƙalai, wani ma ya rubuta petition game da an rage ma ɗalibinsa maki, ya ƙwato mai, an ba shi lamba ta ɗaya ko na kaza, kuma ba dan komi ba dan wannan kyauta ɗin. Yana samun wannan kyauta, ɗalibi ya ga cewa shi ya yi karatu, malami ya ga cewa shi kuma shi ya koyar da shi, shi ya raya dare, ya hana kanshi bacci, ya je ya kai shi ga gwani wane, ya yi kaza, ya yi kaza, shi adda rabin kyauta. Daɗa sai ka ga faɗa ya faru tsakanin ɗalibi wato da malaminsa. Su ma iyaye waɗansunsu su ma suna tura ɗiyansu makarancin ne wasu inda ake training ɗin ɗalibai suna cin musabaka, ba don ‘ya'yansu su yi karatu su iya fi sabilillahi su zamo gwanayen Ƙur'ani, malamai, limamai, su koyar da Ƙur'ani ba. A'a, makarantar nan ana cin musabaka idan an shiga, shi ma zai kai ɗalibin ɗansa domin ya yi wannan, shi ma zai kashe kuɗi ya yahe yaron ga malamin, ɗansa bai kwaɗayin aikinsa, yana nan dai ana koya mishi karatun cin musabaka. Ƙarshe shi ma da an ci musabaka ɗin, shi ma uba sai ya taso, ai shi ya haifi ɗa, shi ya biya kuɗin makaranta, shi ya kai shi kaza, sai ka ga faɗa ya turnuƙe tsakanin ɗalibi da malami da mahaifi. Ƙarshe sai ya zan niyya ba mai kyau ba, ya la'anu ba'duhum ba'da. Wallahi muna da labari, aurarraki da yawa sun mutu tsakanin mata 'yan musabaka da malamansu. Da yawa mun samu wannan labarin da yawa. Ƙarshe har a kai kotu a yi tsineneniya tsakanin ɗalibi da malaminta, ya aure ta don musabaka. Ƙarshe ta gano ba don Allah ya aure ta ba, don ta iya karatu ne ta samu kyauta. Ita ma ƙarshe ta nuna tana da ja, sai ka ga aure ya rabu. Ban son in kawo misalai, amma da yawa mun san da irin waɗannan. Kai kusan a Najeriya ba jihar da wannan abin bai faru ba, in ban da kaɗan da kaɗan. To saboda haka muna kira da ainihin ka kawo abu da murya mai ƙarfi cewa a gyara niyoyi. Abu na gaba da zan ƙara da shi ko in rufe da shi shine abin da ya shafi doka ta musabaka, wanda zan ƙara ƙarfafa ma 'yan takara su saurara su ji da kyau. Mu a nan jihar Zamfara, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna da malamai cikin kwamitin musabaka. An yi kwamiti wanda a Najeriya kaf babu wani kwamiti a jiha na musabaka wanda yake tsaye, wanda ya taro kowa da kowa, da manyan malamai, da manyan makaranta, da manyan jami'an gwamnati da sarakuna, irin kwamitin musabaka na jihar Zamfara. Shi yasa duk sauran jihohi za ka ga wani lokacin kwamitin baya tasiri, ma'aikata kawai ke tasiri a ta samun matsaloli. Amma Zamfara, tun sadda aka kafa kwamitin musabaka, ga tarihin Zamfara ba a taba zuwa musabaka ta ƙasa an ka dawo zero ba, ba a taba ba. Amma waɗannan jihohi namu na makwabta, ni ka faɗa muku, saboda alhamdulillah, kamar yadda Malam Bello ya faɗa, yau tun daga 1995, tun daga 1995, shekarar da aka yi musabaka Mena, in an ƙirga yanzu shekara kusan nawa, 20 da wani abu, kila da biyar ko da wani abu ko fiye ma da haka, da bakwai ma ko. To ba musabakan Najeriya wadda an ka taɓa buɗawa an ka rufe ba da ni ba. Kowace musabaka tun daga wannan shekarun, duk shekara da ni ake buɗewa, da ni ake rufewa. Saboda haka babu wani tarihi da ban sani ba na jihohi. Sokoto sun taɓa zuwa sun ka dawo zero. Kebbi, bale ita Katsina ba magana ta aka yi ba, bale Neja da sauran jihohi. Amma Zamfara, magana ta gaskiya, wannan haka take. Wannan haka take. Ina ga tarihin musabaka ta Najeriya, jihohin da suka taɓa zuwa, wato a ce su ba su taɓa zuwa sun ka dawo zero ba, to ƙirgaggun jihohi ne. Zamfara dai tana ciki, Borno tana ciki, Kano tana ciki, Kaduna tana ciki. To waɗannan suna san ina iya tun wannan shekarun da na lissafa, to ba shekarar da sun ka dawo zero. Amma gairuhum, wanda ba su ba, to mahi yawa suna zuwa su dawo zero, amma banda Zamfara. Tun da aka yi Zamfara ba a taɓa zuwa an ka dawo zero ba. Saboda haka muna da kwamitin musabaka na jiha mai ƙarfi wanda kuma yake kula da dukkan abin da ya shafi musabaka da kuma hukunta duk wanda ya saba ma doka ko ya yi rashin kunya ko ya yi wani abu wanda zai kawo tarnaƙi ga tafiyar musabaka. To muna samun labarai wasu da yawa, kamar yadda na faɗa, suna mai da musabaka sana'a, ma'ana abin da ake ce ma sojan gona. Mutum za ka ga ya zo ya yi musabaka, misali a ce ya zo ya yi Gusau, yanzu ga wadda za mu yi, sai ya zan ya yi, da zaran bai ci ba ko ya yi na biyu ko ya yi na uku, sai ya ji labarin a Bungudu ko Tsafe ko Birnin Magaji ko Maru su ba su yi musabaka ba, sai ya garzaya kuma can a sa suna ne. Ƙila ma ya ji labarin can ciyaman ya ba da mashin ga gwarzon shekara ko ga ɗan 60 ko ga ɗan kaza, sai ga ya je ya haɗa kai da waɗanda ke can ko coordinator ko wani, shi ma bari ya garzayo don yana ganin can in ya je ba mai canye shi, sai ya je shi ma can ya shiga ya yi musabakan don ya samu wannan mashin ɗin. To ina tabbatar muku muna da doka wadda mun ka yi ta technical committee da ni da su Malam Awal Khamis, su Malam Saminu Talha, da su Sheikh Sodangi, da su Malam Siraji Musa Mafara, da Malam Yusuf Mafara, da sauran dai ainihin da su Malam Hadi Suleiman, cewa duk wanda muka samu ya yi wannan, ya je ya yi wata musabaka, ya musabaka local, ya sake zuwa wata local ya yi, to wannan shekara gaba ɗai da wagga da ya yi harko da waccan duk za a soke shi. Ba kwaɗayin shi ma ya yi hawa ta jiha wai ya je, to ko ta jihar ma bai hawa. Ko muna da CI doda, bale ma yanzu da media, abin nan social media ta yawaita, ƙyas duk ko abu ko ziyara ka kai sai an ɗauko an turo, to bale ka zauna ka yi musabaka. Ina tabbatar muku kada wanda ya yadda. Kuma sannan idan mutum ya yi jayayya yana iya kai a sa mai shekara 3 ma baya musabaka. Akwai abun da ma za a iya kai a haramta wa mutum musabaka gaba ɗaya kwata-kwata, kamar yadda santa suka yi ma wasu ɗaiɗaiku a mataki na ƙasa suka hana su. Saboda haka wannan kusan da wannan. Alƙalai su ma akwai dokoki na alƙalanci. Shi ma duk aka samu alƙali ya yi son zuciya ƙarara kuma aka yi mai nasiha bai yadda ba, ya yi jayayya ga makin da ya bayar kuma alhali ba daidai ba ne, to shi ma za a yi mai, wato za a ba shi kwairi. Idan ya tuba, to aƙalla dai sai an yi shekara 3 ana alƙalanci ba da shi ba, in ya tuba kenan. In bai tuba kuma shi kenan an hana mai alƙalanci, kamar yadda shi ma ya faru ga wasu alƙalai a ta ƙasa. Duk ina kawo misali, ban kawo suna saboda ruhin asiri. Saboda haka wannan a san da wannan musabaƙan nan ma ta zamo mana wasila, hanya ta shiga aljanna. Kada mu riƙe ta ta zama wasila, wato hanya, Allah ya kare mu, ta shiga wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Saboda haka muna jan hankula, Allah subhanahu wataala ya ƙara basira, kuma wannan masarauta muna ƙara jinjina, kuma muna ƙara addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka ta, mai martaba Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan musabaka da za a yi a bana ta ƙasa wadda za a yi a Zamfara, wadda sauran jihohi kullum sai mun samu waya suna gandoki, suna ɗauki cewa Zamfara za a yi musabaka gidan karamci, saboda sun hasa sun ga jini. Tun da aka musabaƙoƙi Najeriya, Zamfara an yi musabaka sau biyu, wannan karo ne na uku, amma a Najeriya kaf ba jihar da an ka taɓa musabaka da ta kwatanta ta Zamfara ta farko, bale ta biyu, bale ta uku da za a yi yanzu insha Allahu. Saboda haka kamar yadda an ka faɗa, ba mu son a zo a kawo mana hari kamar yadda ya faru waccan musabaka ta 2013, an ka zo gaba ɗaya an ka kwashe komi, matanmu na Zamfara ba wadda ta samu ko na biyar, maza ma gaba ɗaya mutum uku ɗaya sun ka fito, sauran duk aka zo sai a hankali. To ba mu son haka ta faru, mun hisu muna son kuma adalci ake yi, ma'ana ba wai dan za mu fasil dan za mu ɗauki nauyi ba, mu ce wai za mu ga alƙalai a saye su ko a yi cin hanci, a'a, ba wasu alƙalan ba ne, mu ne, mu alƙalan ko banan mu ne. Saboda haka ba za mu zo mu ce wai mu sayi alƙalai ko a yi musu wani abun da zai sa a ce ɗan Zamfara bai ci ba a bashi, a'a, son muke yi adalci, karatun da zai nuna gaban kowa ya nuna cewa lalle ɗan Zamfara ya yi karatun da ya cancanci ya samu wannan maki, ba wai cewa dan za a yi ta Zamfara a murɗa a ba ɗan Zamfara ba, ba mu son haka. Yadda kowa ke son a yi mai adalci, kowa mu ma muna son a mana adalci, kowa na son a mai adalci. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lafiya ƙari lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.